Wani ƙauye aka ce wani ya miƙe karɓi microphone ya ce wannan da suka so muku wa'azi kafirai ne, ku gudu, gwargwadon gudunka gwargwadon ladanka. Ya ce nan da nan suka sa gudu, domin shi ɗan gari ne an san shi, shi suke sauraro, suka sa gudu. To suna da wannan manhajin na kora mutane dama daga sauraro, lihtiwa shabab wa bathi afkarihim, domin wai su tara matasa a wurinsu su kuma watsa afkar ɗinsu a cikin ƙwaƙwalwar matasa. Li'alla yasma' shabab, domin kada matasa su ji minal ulama'i, daga malamai ƙwararru. Menene kasu ji mene? Ma yanqudu wa yaruddu wa yahdimu manahijihim, abin da zai yi raddin manhajinsu, ya warware manhajinsu, ya rusa manhajinsu. To shine mana, in ka je ka ji Sheikh bin Baz ko kana karatun littafan shi ko su Sheikh Fauzan ko su Albani, ai dole ne za ka ji cewa ragargazan su Usama suke yi. Su kuna na nan wurin kan ba masu Usama suke yi. To in ba su ce muku kar ku ji waɗancan ba, yaya za a yi su kambama Usama ya kambamu a zukatanku? Waɗancan sun ce alal itlaq babu wata ƙasa ko jihadin da suka sani ana yin shi kan sunna yanzu. In dai jihadun talabi ne, ba dafi'ina an faɗo muku gari ku kare kanku ba, ba a san wannan ba. Su na nan wurin sun ce mana wajibi mu je mu taimaki alƙa'ida, wajibi ne mu je mu taimake su, su ne suke kan hanyar nan da annabi ya ba mu labari. Kaga dole su kange mu daga sauraron waɗancan, don waɗancan za su jiƙa musu aiki. To shi yasa suke hana mu wannan shubha, dole su kawo ta mana, saboda ta nan ne za su cimma manufarsu. To mu dole ne mai bakin jini wurinsu, saboda mun ce la malam gaskiya ka yi haƙuri, amma mu sama za mu saurara, za mu saurari manya ne. A manya ba zai yi ku saurare su ba, don guba ne ga yara. Suna tattauna manyan matsaloli, na za ku je ku gane me ake cewa. To su shi ba su kenan. Mu kuma manyan muka sani su ne tsaye wadda in Najeriya ya lalace. Da ya tashi zuwa wani zuwa sai ya zo da Madarikun Nazar na Abdulmalik Ramadani, ya rubuta shi kuma a wannan lokacin akan hanya miƙaƙƙiya. Malamai Nasiruddin Albani da Abdulmuhsin Abbad sun sa hannu sun tabbatar da kyawun littafin. Da wannan yasa har yau muna karanta shi, muna mu'amala da shi. Da ya zo ya rarraba ma malaman nan da suke yin da'awa ƙarƙashin sururiya a ƙasar nan. Shi ke gaya mun bakina da nashi. Ya ce sai aka murɗa ma'anan abin, sai aka riƙa cewa ku rabu da shi. Abokan shi ne fa waɗanda suke tare can jami'an, ya zo duk ya rarraba musu anan. An turo shi ne, ku rabu da shi. An turo shi ne wai saboda muna tare da Muntada, shi ne aka turo shi wai ya babba mu waɗannan littattafan, ku rabu da shi. Shi ya za idan kuna ciya waɗannan a ba su uzuri a menene, dariya nake yi, dariya nake yi, saboda sun fi mu sanin Muntadan ma, sun kuma yi ikirari da bakinsu ba ta da kyau, da bakinsu a gabanmu. Sai dai shaidan ya wurgo musu wata shuba, ai muna tare da yin idara ne kawai, don haka ba matsala, kar mu damu. Ko da muke tare da wannan ƙungiya ta Fitiyanu, mu ne masu wa'azin Fitiyanu, kar ka damu, mu muna tare da yin idaran Fitiyanu ne kawai, ba matsala. Akwai ma'ana wannan? Kuna tare da 'yan idarar Fitiyanu ne, su ke bawa da albashi da tsare-tsaren komai, ba matsala. To me yasa sai ka je Fitiyanu? Nan ne tambayar mu, nan ne tambayar. Me yasa sai ka je Fitiyanu? Ba za ka iya wa'azin sunna ba sai ka shiga Fitiyanu? Kaga akwai ayan tambaya na kai kanka da kai Fitiyanun nan.
To wannan suna hana ku ne don kar ku je ku ji abin da yake ma ya hadu manahijihim, abin da zai iya rusa musu manhajinsu wa mazahibihim da mazhabunsu alfasida wanda suke batattu. Li anna shababa idza sami'a min al'alimi bi khilafi ma yaquluhu al-murabbi, domin in matashi fa je ya ji daga malami sabanin abin da murabbin shi ke faɗi, malamin shi mai bashi tarbiyya, aw munazzam, ko wanda yake mai nazzama mishi tsarin shugaban kungiyan shi, awul murshid, ko jagoran shi a cikin ƙungiya, ko a fatawa ko a da'awa, ko amirin kungiyan shi ke faɗi, sai ya ji malami tsayayye a duniya ya faɗi saɓanin haka, awul mushrif, ko mai kula da al'amarin na kungiyan, alal jama'a, mushrifu alal jama'a, wanda yake al mushrif alal jama'a, wato kaman jagoran ƙungiya dai, ya zamo shi ga maganar da yake muku kullum, can kuma sai a ji wani malami can tsayayye da duniya ke jin labari ya saba. Me zai faru? Fa sayaruddu kalamahu wa yu'athir fi sam'i wa ta'a lahu. Me zai yi dama? Ka ji malamin kungiyanka ko shugaba ko jagora yana faɗin wasu zantuka, sai ka ji kuma babban malami da ka je wurin shi, shi kuma ya faɗi saɓanin haka. Wallahu almustan. Abin da yake faruwa dai kenan. Na'am.
Wannan bayani na yanzu nan sabon gari cikin shekaru uku, biyu ɗin nan ko uku, abinda ita wannan ƙungiya musamman ta Izala ta yi, in dai masallaci ba na ɗariƙa ba ne to nasu ne. Ina jin malam dawowanku shekarar da kuka dawo akwai gini, sun je sun same ku akan maganar fili, kun san da maganar nan, da kuma da Allah ya taimake ku ba ku ba su abin nan. Na biyu, akwai ɗalibai nan da muna karatu da su, ko mutum biyu daga can wanda su sun so suna amfani da ɗalibi duk wani wanda yake da ɗan ido sai an samu masallaci sai su ɗora mashi limanci. A yanzu suna da yawan masallatai a hannunsu wanda in dai ba na ɗariƙa ba ne to nasu ne. Daga cikin shirin su kenan su mallaki masallatai.
Wannan a bayyane yake ai Malam Suleiman, a bayyane yake dama. Wannan takhtitin nasu sananne ne, amma su da kansu sun san ƙarya ne. Saboda so da yawa ma mutane yana cewa kai mu fa wannan ƙungiyar taku ku je can ku yi siyasar ku, masallacin nan ba da kwaban ƙungiyar ku aka gina shi ba, masallacin nan ba hannun ku, ba ku san komai akan shi ba, ku yi gaba. Sun sha samun saɓani da mutane da yawa, yan boko ma da yawa ba su sallama, yan boko ma kawai ba su sallama su ce wannan masallacin naku ne ko ta yaya ma za a ce wai duk musulmi su sallama ma wata ƙungiya da aka kafa ta kwanan nan, wai duk da ranmu aka kafa ta, ba wai tun kan a haife mu ba, wai duk wani masallaci nata ne. Haɗama kenan. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, bai da ma ma'ana ma, bai ba da ma'ana ba ma. Ko da masallacin shi ba, ko suwaye suna gina masallacin su, masallacin sufaye su ne kawai suke ganin ba nasu ba ne, amma duk wanda yake ba wannan ba su ce nasu ne. Wannan shi ba tasu sananna ce, amma ni abin da nake so da mu shine kadiyar masallaci. Gaskiyan magana, duk da'awa mai rai sai tana da masallaci ba, amma ba wai rububin masallaci ya dame mu ba, saboda gashi muna karatu yanzu ba masallaci ba, kuma ana ta ginuwa. Tambayar da ba mu amsa ba jiya ne ko shekaran jiya wanda aka turo, yana jin magana ce akan sauraron hudubansu na juma'a. Gaskiyan magana ba wani kauce-kauce, in za a yi magana ta gaskiya, da huduban juma'a da lacca da muhadara da ilimi duk ya shiga cikin abu ɗaya da an hana mu sauraro daga ɗan bid'a. Amma ita hudubar juma'a tana alaƙance ne da sallah, an raba ta da sallah. To sallah kuma an ba mu dama mu yi a bayan ɗan bid'a in bid'a ba ta kai shiga kafirci ba. To mun je sallan juma'a, a hanya kuma mun ji waɗansu shubohi da sauransu. To gaskiya sai dai a zaɓi mafi sauƙin shubuha. Amma abin da ya fi dacewa fa shine musulmi Ahlus sunna su je su juma'a su huɗu su lafiyayya su tashi.
Wannan ita ce magana lafiyayya, a daina wani kauce-kauce. Wasu 'yan uwa suna mana bayani kwanan nan akan wata ƙadiyya nan a ga sunan garin nan ne kafin ka je Kano, Kwanan Ɗangora. An samu matasa masha Allah da suka fahimci da salafiya a nan, ana ta kai komo, sai ya zamo akwai waɗansu 'yan uwa daga Kano haka da Zaria suna zuwa suna taimaka musu. Ana cikin nan sai aka samu wani masallaci an ƙaurace mai, suna so su raya wannan masallacin. Sai wani shi kuma ɗan uwa salafi wanda yake yana ba da shawarwari, mai shekaru ne masha Allah, yana cewa kada a karɓi masallaci, shi bai ma buƙatan, bai so ma a samu wani masallaci, tunda da ƙungiyar nan ba sa koran ku, to kawai ku ci gaba da sallah tare da su ko da yaushe. Ya ce eh, ai dama sallah da su ai ba wanda ya taɓa ɗagawa a matsayin ƙadiyya ba za a yi sallah da su ba, ba wanda ma ya zama da wannan ƙadiyya ai. To amma shi wai kada a karɓi masallacin. Nashi fiƙihun karɓar masallacin zai sanya ya zamo su sun ware kansu daga saura. Ɗaya kenan. Na biyu, karɓar masallacin zai sanya su a gansu sun yi tara'usi a kan da'awa. Na uku, karɓar masallacin zai sanya ta yiwu waɗanda za su iya riƙe masallacin, tun da kamar sababbi ne na fahimtar da'awa da sauransu, ba su da ƙwarin ilimin da za su iya riƙewa. Dukkanin waɗannan abin kallo ne a ilmance a warware su. Idan har yaro ɗan shekara 6 wanda ya fi haddan wani yanki na Alƙur'ani za a sa shi ya zamo yana jan sallah a masallaci, shin akwai laifi mahaddacin Alƙur'ani a bashi ya ja sallah? Cikinsu akwai mahaddacin Ƙur'ani, to ya ja sallah mana. Ƙa'idar da a wannan dama abinda baka sani ba baka faɗi, sai ka ce a tambayi malamai. Mu a tambayi malamai yana daga cikin wani rukuni mai zaman kanshi ne a harkar da'awa. A bar mu malamai girman su, su su riƙa ba mu fatawa. Don haka menene ya zafi maganan bayyana kai? Wannan tarbiya ne za a ba su. In akwai wannan a nuna kar ka yi haka, ba laifi da laifi a zuci, Allah ba zai taimake ka ba in kai haka, sai ya baka da dabararka. Maganin ciya ku za ku fito daban, su me yasa waɗancan ƙungiyoyin suka fito daban su ma?
Wani illa ne su ma.
Eh, kaga ban ga dalili ba ne cewa ba za su karɓi masallaci. Kwana na shi mahanga, amma ba wani dalilin cewa ba za su karɓi masallaci. Kawai a duba suna da haja a ciki ko ba su da haja. In akwai haja ga masallaci su karɓa, in ba haja su bari. Amma kowa ya san akwai haja mai. Wani malami na Abdulraqib muna zantawa da shi, yana mamaki, ya ce duk wannan zancen da muke yi tsawon wannan lokaci da kai akan kadiyar da'awa a ƙasar ku, dama ba ku da masallaci? Ya ce ai malam, baran gaya ma gaskiya, da'awa ba za ta taɓa yiwuwa ba masallaci ba. Ba za ta yiwu ba masallaci, sai da masallaci ɗan uwa. Ba sallah ba ne ake yi? Ko a sami sallah ne mu nuna ma mutane a aikace ga yanayin ka'idan duba lokaci da lura da yadda lokaci a aikace, ga yanayin yadda ake ikama, ga yadda kiran sallah, ga yadda ake tashi zuwa sahu a aikace, ga yadda ake raya masallaci, ga komai a aikace za ku yi shi. In Allah ya ga zuciyanku da albarka a aikinku, sai ya yaɗu ko ina da ina, su ma su fara gyarawa a masallatai daban-daban. Kana shiga masallatai yau za ka iya rabewa ga masallacin waɗancan, ga masallacin waɗancan sufayen, ga na 'yan ƙungiya. Me yasa? Saboda 'yan ƙungiya sun raya wasu abubuwa a masallatansu wanda 'yan sufaye ba su raya ba. Kana shiga kaga ba a share masallaci.
Tamyizan, tamyizan.
Farko za ka fara tunanin waɗannan 'yan sufaye ne.
Ga gwangwanin zuban yau.
Da gwangwanin zuban yau a jikin kowane husumiya. Sai ka ji ma wani iri ba daɗin zama a ciki. To can ku kana shiga ka gan fanka na hurawa, an share, iska ta kaɗowa, sai ka ji daɗin sallah, ya ka ce ka masallacin nan ya ɗan fi.
Wancan.
Ga allo aka ba an samu kaza.
Shine marhala ta gaba da ya kamata a daɗa gyarawa. Sai an sa wani allon kuɗi kaza na neman taimako na kuɗinmu kaza, mun kashe kaza. Kai ka ce wahayi ne daga manzon Allah sassanin aka samu shi.
Ayoyi
Eh,